A karo na biyu, Sani Sinana ya sake fitowa da batun Adam A. Zango yayin da yake neman sabunta ta ta dawo sabuwa a dangane da wasu dalilai da kuma wasu hujjoji da yake bayyana wa duniya waɗanda ya samu. Lallai babu shakka jarumin masana'antar Kannywood, jarumi Sani Sinana, ya fito a karo na biyu don bayyana wa duniya gaskiyar abin da yake faruwa a kan jarumi Adam A. Zango. Duk da a wancan lokaci ya shaide shi da iya shaidar da ya sani tsakaninsa da Allah da kuma yanayin sanin da ya mai a da ba a yanzu ba. Wanda yanzu kuma sai ya fito da irin shaidarsa da ya gani, shaida ta gani da ido, da kuma a amfani da damammaki wajen ganin cewa ya fito ya bayyana wa duniya irin abin da ya gani a gani da idon, wanda kuma har abin shi ma ya shafe shi. Sani Sinana ya bayyana wa duniya irin yanayin yadda Adam A. Zango ya gayyace shi ɗaukar fim mai dogon zango wato Gwaska. Haka zalika ya bayyana irin ƙalubalantar Adam A. Zangon da aka yi a 'yan kwanakin nan, wanda waɗansu suke cewa lalle babu shakka jarumi Adam A. Zango ta ƙare masa ne, shi yasa ya fito yana ta sulukatai a social media yana sauƙi buruɗu yayin da ya rasa yadda zai yi ya tsoma rayuwarsa. Shi yasa ya fito yana soki burutsu, wanda har ma bai san irin abubuwan da shi kansa yake bayyana ba a dangane da maganganun da yake yau da kullum. Wanda sai Sani Sinana ya bayyana wa duniya cewa a daidai da wannan lokaci mutane sun mai kallo iri-iri daban-daban, wanda waɗansu mutanen suke ta surukatai, sai dai a lokacin Sani Sinana bai kalubalance su ba, sai ya bari sai shaidar gani da ido ta zo, ko kuma dai shaidar shi ma ji a jikinsa, wanda shi ma a yanzu haka ya gani da idonsa, haka zalika ya ji a jikinsa. Akan hakan yake so ya amfani da wannan dama don gayyana wa duniya cewar wane ne Adam A. Zango. Wanda Sani Sinanan ya ci gaba da bayyana mana a wannan lokaci, ya ce yana zaune a gida sai ga kiran wayar Adam A. Zangon cewa ya fito za a ci gaba da ɗaukar Gwaska Sabon Salo a daidai wannan lokaci. Ma'ana dai ana gayyarsa, ma'ana dai an yi casting ɗinsa a sabon salon na Gwaska, wanda ya ce bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya sha mai da tsadar gaske wajen ganin cewa ya taso tun daga inda yake ya je har wajen shooting ɗin shi kansa Adam A. Zangon. Ya ce da biyu ya je wajen domin ya gane wa idonsa abin da ake cewa akan Adam A. Zangon da kuma irin yanayin biyan da za a yi masa. Ya ce lalle babu shakka Adam A. Zango ɗan aljanna ne, actor ɗan aljanna, zai ci gaba da faɗa, ya faɗa a da, yanzu kuma zai ƙara maimaitawa. Duba da yanayin irin biyan da shi kansa jarumi Adam A. Zango ya masa, haƙiƙa wannan ya bada gudunmuwa ƙwarai da gaske wajen sanin wane ne Adam A. Zangon, kuma shine ya ƙara bashi gudunmuwa da ƙarfin gwiwar fitowa ya bayyana wa duniya asalin wane ne Adam A. Zango kamar yadda aka yi mai mummunan zato a wancan lokaci. Wanda kuma har yake ƙara bayyana wa duniya da cewa samun jarumi kamar Adam A. Zango ba lalle ba, duba da yanayin yadda ya rantse ya maya ma ya ce a masana'antar Kannywood babu wanda ya kai kamar Adam A. Zango. In za a gama dubawa wallahi samsam ba za a samu ba, ya rantse ya sake mayawa. Ya ce ɓangaren yanayin yadda Adam A. Zango yake biyansa a fim ya sha bamban da kowa, inda ya ce shi dai tun da yake a masana'antar Kannywood ba a taɓa mai biya mai tsokan yadda Adam A. Zango ya biya shi ba akan ɗaukar wannan sabon fim mai suna Gwaska Sabon Salo. Wanda kuma babban abin da zai ba mutum mamaki shine yanayin yadda mutane suke bayyanawa da cewa Adam A. Zango talauci ne yake damunsa, sai je tare fim uku ake ɗauka a waje ɗaya, wanda babu wani jarumi ɗan masana'antar Kannywood da ya taɓa yin kwatankwacin hakan, wanda ya tabbatar da cewa ana ɗaukar Asin da Asin, haka zalika ana ɗaukar Da Farin Wata Shakallo, haka zalika ana ɗaukar fim ɗin sa Gwaska Sabon Salo, wanda ya ce duka lokaci ɗaya ake ɗaukar su, inda talauci ko tsiya hakan ba za ta yiwu ba. Yayin da ya kawo jarumi Ali Nuhu cikin maganar, ya ce ko jarumi Ali Nuhu baya irin wannan, haka zalika ko jarumi Ali Nuhu ba zai iya irin wannan biya ba. Har ma ya kawo gwamnati ciki, ya ce kamata ya yi ta shigo cikin lamarin Adam A. Zango, kamar yadda yake ganin a wajen shooting ɗin mutane sun kai 100, yanayin yadda Adam A. Zango ya ɗau nauyin mutum 100 ya mai da su ƙarƙashinsa, haƙiƙa ba kowanne irin matashin jarumi ba ne zai iya abin da Adam Zangon yake yi a daidai wannan lokaci. Wannan su ne bayanan jarumi Sani Sinana. Yayin da yake bayanan nasa, mutane da dama sun ji daɗin bayanan nasa, sai dai waɗansu kuma sun kira shi da cewar maula ce. Dama duk abin da kake yi dole ne ka samu waɗansu suna yabanka, waɗansu kuma dole su zage ka. Ga dai halin Adam A. Zango da ya bayyana shi halin ganau ne ba jiyau ba. Masu sauraron mu ne da kullun shi ko kuma wanne irin ƙarin haske za ku iya mana a daidai taku fahimtar?